Jama'a masu kalmu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saurara da kwa daidai wannan lokaci a cikin labarunmu na sashen Hausa da za mu gabatar da su a yau Laraba, muna 11 ga watan Muharram, hijira fiye halitta daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda yi daidai da ranar 17 ga watan Yuli, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2024. Ga labarunmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Musoma da sanar muku cewa a yau ina Laraba ne Firaministan shugaban gwamnati Ali Muhammad Lamine Zeine ya jagoranci wani ƙayataccen taro da aka shirya a nan babban birnin Yamai. Wannan kuma ƙarƙashin wata tawaga ta musamman ta ƙasar Turkiya wadda ke ƙarshen kulawar shugaban ƙasar na Turkiya Recep Tayyip Erdogan, wadda ministocin shi suka kawo ziyarar aiki a cikin wannan kasa ta ta Niger. Ministocin da suka hada da ministan da ke kula da wato harkokin wajen ƙasar Turkiya, da ministan tsaron ƙasar Turkiya, da minista mai wato mai kula da makamashi na ƙasar Turkiya, da kuma mataimakin ministan kasuwanci, sun zo ne domin ganawa da magabata na wannan kasa ta ta Niger domin wato ƙarfafa kasuwanci tsakanin ƙasashen guda biyu. Bizo Abubakar na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Wannan zama tsakanin tawagar ƙasar Nijar da kuma ta ƙasar Turki babbar shaida ce da ke nuna ma duniya irin ƙwarin hudar da take tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Hudda ta shekaru aru-aru da ta haɗa da zumunci da kuma kyaukyawan zamantakewa da cuɗanyar juna a tsakankaninsu. Dangance da haka ne ministan harkokin wajen Nijar ya buga raskwanar sakamakon alherin da aka samu a ƙarƙashin wannan kyaukyawar hulɗa da take tsakanin ƙasar Turki da kuma ƙasar Nijar. Sannan ya ce yana da kyau a ce a wannan zama an ɗauki matakan ƙara ƙarfafa ita wannan hulɗa domin al'ummomin ƙasashen gaba ɗaya su ci moriyarta. Ya ce wannan hulɗar za mu ƙarfafa ta ne wajen haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasa da bunƙasa makamashi da kuma haƙo da ɗanyen man fetur da bunƙasa noma da kiwo da dai sauran ayyuka na ƙaruwar al'umma da kuma tattalin arziki. Daga nasa ɓangare, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi bayani ne akan manufofin wannan zama. Sannan ya ce ƙasar Turki da ƙasar Nijar abokan juna ne na gadin-gadin tun iyaye da kakanni. Ya ce misali mai ƙayatarwa irin zumuncin da ke tsakanin masarautar Abzin garin Agades da kuma ƙasar Turki da ma al'ummomin da ke rayuwa a waɗannan yankuna baki ɗaya. Saboda haka ya ce yau muna farin ciki matuƙa ganin irin yadda muka samu shugabanni waɗanda suka ba mu damar ƙarfafa wannan hulɗa da kuma wannan zumunci da addini da ke tsakaninmu. Ya ce shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya ba da odar ƙarfafa wannan hulɗa tsakanin Nijar da kuma ƙasar Turki. Kuma a yanzu haka a wannan zama za mu yi ƙoƙari mu ɗau dukkanin matakan da za su ba da dama a cimma wannan guri. Dangance da haka, Firaminista ya ce ina buƙatar ku isar da wannan saƙo nawa na cewa dukkanin masu hannu da shuni da manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasar Turki, to muna lalai marhabin da su a nan Nijar, su zo a haƙo arzikin ƙasar Nijar a dama tare da su. Arziki ne wanda ya kamata da mu da su mu ci moriyar shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana shi. Ya ce hulɗa da take tsakanin ƙasar Turki da ƙasar Nijar dangance da sha'anin tsaro. Yau a wannan zama kamar yadda kuke gani ga jami'an tsaronmu nan manya-manyan hafsoshi zazzamne, tabbas za a tattaunawa a kanta kuma za a ɗauki matakai. Ƙasar Turki za ta yi wa Nijar kyakkyawar rikiya a cikin sha'anin tsaron ƙasa da kuma yaƙi da ta'addanci domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Ministan harkokin wajen ƙasar Turki daga nasa ɓangare cewa ya yi yana matuƙar godiya da kuma jinjina ma al'ummar Nijar, hasali ma magabatanta a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma shi kan shi Ali Muhammad Lamine Zeine, Firaminista shugaban gwamnati, game da irin yadda aka yi musu lale marhabin tarbe da hannu biyu biyu, wato aka ba su mazamni masauki a cikin karamci da mutunci, sannan kuma aka tattauna da su a cikin fahimtar juna da girmamawa. Ya ce hulɗa tsakanin Turki da Nijar hulɗa ce ta gadin-gadin, akwai amintaka a tsakankaninsu, sannan kuma ga addini wanda ya zo ya haɗa komi ya zo daidai a tsakanin waɗannan ƙasashe guda biyu. Saboda haka ya ce dangance da kiran da shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi na a ƙara ƙarfafa wannan hulɗa, to su ma a ƙasar Turki a shirye suke, sun samu wannan oda daga shugaban ƙasarsu cewa da Tayyip Erdogan. Saboda haka daga yanzu Nijar da Turki 'yan uwa ɗaya uba ɗaya suke, addininsu ɗaya, kuma ƙasashe ne masu alƙibla ɗaya da manufa ɗaya. Saboda haka Za a rungumi juna, a ci gaba da cuɗanyar juna, a haƙo arziki tare, a more tare, kuma a samu cikakken ci gaba tare cikin zaman lafiya, kwanciyar hankali ga baki ɗaya a duniya.
Bayan dai sun kammala wannan zama da ya haɗa ministoci na ƙasar Turkiya da kuma na Nijar, a ɗazu-ɗazun nan ne wannan tawaga ta ministocin ƙasar Turkiya suka gana da shugaban ƙasa kuma shugaban majalisar CNSP, Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani, a fadarsa. Sun je ne domin bayyana masa makasudin zuwan su a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar da kuma irin batutuwan da za su tattauna da takwarorin su ministoci na cikin wannan ƙasa ta ta Nijar. Idan mun je a jihar Damagaram, inda a yau inna ne wato gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya jagoranci zama na wato majalisar tsaro na jihar Damagaram. Yayin wannan zama muhimman batutuwa ne za su tattauna, musamman ma domin bullo da dabarun magance matsalar tsaro a wannan wato jihar ta Damagaram. Kasu Mutari da kuma Abdulrahman Ma'azu na ɗauke da karin bayani a cikin wannan rahoto.
Kamar yadda aka saba, majalisar wato jiha mai kula da sha'anin tsaro na zaman taronta lokaci zuwa lokaci. Akan haka ne mambobin wato wannan majalisa a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar, bugo da ƙari gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, suka soma wato wannan babban zaman taro, inda mafi yawan abubuwan da za a tattauna da farko akwai sakamakon abin da za a riƙe game da sha'anin tsaro tun daga zaman taro na baya-bayanan da aka yi har zawa wato wannan lokaci, da kuma maganar zirga-zirga ta al'umma da dukiyoyinsu, da maganar wato hasakwabri na man feta. Haka kuma wannan majalisar tsaro ta jiha za ta tattauna sosai bisa kan maganar ambaliyar ruwan sama da waɗansu wurare aka fuskanta dangance da ruwan sama da ya riƙa sabka tamkar da bakin ƙwarya a waɗansu wurare a nan jihar Damagaram yau da 'yan kwanaki, sannan da kuma tattaunawa bisa kan shirye-shiryen sallar nan ta dashen itatuwa. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo, bugo da ƙari shugaban wato wannan majalisa, a cikin jawabin da ya kawo safifiyar guda da ƙarin kuzari zuwa ga dukkan jami'an tsaro dangance da irin koko da suke dare da rana don kula da lafiyar al'umma, don kare wato wannan jiha, da kuma ƙoƙarin da suke sakawa don kare ma ƙasar mu gabaki ɗaya ta hanyar wato tsaro. Ya jayo hankalinsu bisa kansu lamka kuzari a ko'ina domin kare lafiyar jama'a da kuma dukiyoyin al'umma gabaki ɗaya. Shugaban wato wannan jiha, bugo da ƙari gwamnan jihar Damagaram, shugaban wannan majalisar tsaro, ya yi unhwani da wannan dama domin ƙara jayo hankalin dukkan ɗaukacin al'umma a ci gaba da kawo goyon baya da ba da labaru duka waɗanda ya kamata zuwa ga waɗannan jami'an tsaro don ƙara tabbatar da kwanciyar hankali. Mu sanar da ku a ƙarshe wannan babban zaman taro majalisar tsaro na jihar Damagaram za ta yi unhwani da shi domin tattaunawa bisa kan abin da ya shafi zago cikon shekara guda cur da wato majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP ke kan karagar mulki. A sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani, bugo da ƙari wato shugaban ƙasa.
Daga nasu waje, gidauniyar tanta keton kasa wato FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan kasa na gabas da na yamma, wannan kuma domin karɓa kiran shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani. A yau innan shugabar gidauniyar Madam Bara Hajiya Rakiya ta jagoranci karɓar gudunmuwa daga hannun wasu daga cikin 'yan kasa. Wasu daga cikinsu sun bayyana wa manema labarai dalilin da yasa suka kawo nasu gudunmuwar.
Yau kamfaninmu ya zo kawo hannun shi a cikin sundukin ƙasa. Wannan hannu da muka zo, bai hannu gobe mu zo, bai hannu banda gobe mu zo. Mu 'yan ƙasa ne, jeunesse 'yan ƙasa. Muna da aiki, muna so a saurare mu. Mun yi aiki tun ba yau ba, muna da aiki kuma muna son hanya, muna so a saurare mu. Tun baya mun yi aiki da yawa, mun haɗi mun tashi. Rago in ya haɗi bai tashi, in ya tashi kuma biɗa yake. Muna so wa'anga aikin mu 'yan ƙasa su saurara. 100 000 francs ka 100.
Ta ƙarƙashin minista mai kula da ilimi mai zurfi da EMIC da ANAB da OBEX, service ne mai kula da baccalaureate. Mun zo ne don mu kawo gudunmuwar ma'aikatan da ke ƙarƙashinmu da suka yi ƙoƙarin samun ɗan wani abu na su kawo gudunmuwa bisa kan wannan tahiya da ake ta sabuwar tahiya ta Nijar, wadda aka sani da taken zancen ƙasa ne.
Wannan abu da suka yi don su ba da goyon baya da abin da shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani yake yi da shi da makarraban shi na a samu Nijar sabuwa, a samu cigaban ƙasa mai ɗorewa. Abin da Allah ya samu ka kawo tarbacen da su ma'aikatanmu suka yi shine miliyan da 567. Ba diya ba ne, amma yana gwada goyon baya.
Wannan wasika muka samo daga Malam Mamman Jibbo Ibrahim, wanda ya ce receveur des impôts, wanda ya ce a Taketa. Ya ce ya ba da izini bisa albashin shi duka wata ya ba da jika 15 a sa cikin sundurki na Fond de Solidarité. Wannan kuma har zuwa shekara guda. To, ya ce ya kawo wannan gudunmuwa ne don ya kama ma sojoji cikin wannan aiki da suke yi na cigaban kasa da na tsaron kasa, don mu hita cikin wannan matsaloli da muna ciki. To, muna ce mishi mun gode, Allah ya saka da alheri.
Wannan kamar wasiƙa ne, baiti da na rubuta ma shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani don in nuna godiya da abokansa da jajircewa da suka nuna da al'ummar Nijar gaba ɗaya. Kuma sannan na ba president na wannan Fond de Solidarité tableau don tana nuna jajircewa sosai cikin wannan tafiya.
Idan mun shi a jihar Dosso, inda daga nashi waje gwamnan jihar Dosso Janar Brigadier Iro Umaru tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido, musamman ma inda ake aikin gina gandari na wannan kuma na daga cikin shirin shugaban kasa kuma shugaban majalisar CNSP na ganin cewa an gyara wato gandari domin samar da isasshen abinci zuwa ga al'umma. Yayin hirarsa da manema labarai, shugaban wato ma'aikatar Onaha, Laftana Kanal wato Bilal Gambobo, ya bayyana cewa bisa ga duka alamu yayin wannan ziyara sun gani abin kayatarwa kuma aiki na tahiya gadan-gadan. A cikin wannan rahoto na Maimuna Sumana da Habibu Bako da za ku kalla.
Wannan ayyuka da ake nan gayi a cikin wannan hilaye, musamman da ke cikin yankin Kesa da Dole, wannan ana yin shi ne a cikin babban tsari na magabata na ƙasar mu ta Nijar, na ganin cewa an gyare wannan hilaye kuma an yi matarar ruwa wanda zai kare wannan hilaye inda ake gudanar da ayyuka na noman shinkafa wanda ya kai kilomita 32. Wannan duka yana tafiya daidai yadda ake so, kamar yadda babban darakta na kamfanin Onaha ya bayyana.
Aiki biyu ya kawo nan Gaya: mu gyara tik wannan kuma gyara aménagement. Duk wannan da muke kanta tsawon kilo 32 take, don ka guda kilo 22 mu dan gyara ta inda take son gyara, mu gyara ta inda ta karye a tasa ta. Kilo 10 sabuwa ce sama ake yin ta. Don alhamdulillah, yau a kwanan yau, bayan kwana 43, 45 na aiki, dukkan ta dukkan kilo 32 an kusa karewa tsawonta. Don kenan yanzu nan da kwana kaɗan sai dai a yi sa mata jan gagari, shi kenan duk ta kare. Ita ko amfanin dukkin duk abin da ya shahi hili na noma, ita ce take karewa kan ambaliya zo ya sami hilin. Kenan ba zan can ba ma aménagement wanda za a yi na Onaha ko a bar ma'yan garin, tunda an ce ƙauye guda 19 ne a tsawonta, ko su kaɗai aka bari suke amfanin da za su hudo a nan kayan mamaki ne. Tun min na san Windows suke da ambaliya, sai bana kaɗai ba su ganta ba. Malgré ruwa an yi ta yin ruwa ba su ganta bana kaɗai ne ba su ganta ba. To kaɗai wannan kaɗai alhamdulillah. Shi wanga shugaban ƙasa da ya yi ƙirƙiro wanga abin da ya sa mu mu je mu yau, godiya kaɗai ake yi mishi. Mu dai gare mu wallahi godiya kaɗai muke yi, tunda babu abin da ya kai ma'aikaci ka zo ka yi aiki kowa na yaba.
Bayan wannan ziyarce-ziyarce duka na gani wannan babban wurin inda ake gudanar da wannan ayyuka na matarar ruwa, an tantamna sakankanin wannan tawaga na gwamna kuma da su kansu wannan ƙwararrun wanda suke gudanar da wannan ayyuka. A dangance da wannan ziyara dai, mu tuna muku da cewa lokacin da gwamnan jihar Dosso General de Brigade Iro Umaru ya samu bayanai sosai a wurin wannan ayyuka, ya ce alhamdulillahi, ya nuna jin daɗin su kuma da yadda ya tarda ake gudanar da wannan aiki. Ya ce kuma annan aiki da zarar an kare, to alhamdulillahi za a kare da duk wani ambaliyar ruwa a cikin wannan ma'aikata na filaye.
Mu tuna muku da cewa wannan ziyara an yi shi tare da halartar kantoma na gundumar Gaya da sarakan gargajiya na kanton Gaya kuma da na Bana, kuma da shugabannu na jami'an tsaro wanda suke cikin wannan yanki.
To da yake muna magana kan gyaran gandari a jihar Dosso, inda daga nasu waje al'umma na nan babban birnin Yamai na kokawa ne musamman ma kan wato bacewar hanyoyi a lokacin damana. Inda a yau ina abokan aikin mu suka zagaye akan tituna daban-daban da ke nan babban birnin Yamai, musamman ma akan titin na Francophonie da Lazare da Dar Salam da kuma San Metir, inda ruwa ke kwance birshik akan wa'annan tituna da wani lokaci ma sukan hana ma motoci gudanar da zirganiyar su ta yau da kullum. Mazauna birnin Yamai sun koka tare da mika kiran su zuwa ga magabata na wannan kasa ta ta Nijar, musamman ma ofishin magajin da'irar birnin Yamai, da ya yi komi domin ganin cewa an magance wannan matsalar da suke fuskanta a kowace shekara. Wasu mazauna birnin Yamai sun bayyana cewa dai musabbabin wannan shine na kasa yin wato magudanar ruwa, cewa da gota da ke sa ruwa su bi, domin ganin cewa wannan matsalar ba za ta faru ba. Wasu kuma na ganin cewa masu gidaje, musamman ma waɗanda ke kan waɗannan titina, su ma ya kamata su ba da tasu gudunmuwa don ganin cewa dukkan mu mun gudu tare kuma mun tsira tare, yayin da kowane na iya yin abin da ya kamata na yin karo-karo domin magance ma matsalar da ke ci muna mu da kanmu ruwa a jallo. To madalla masu kallon mu da sauraron mu gaba ɗaya, abin da ya sauka kenan a cikin shirin mu na yau, sai kuma gobe da yardan mai duka zan sake dawowa tare da ku da kai da sabbin labarai fula. Amma a halin yanzu, a madadin ilahira abokan aiki waɗanda suka dafa muka gabatar muku da shirin, musamman ma ni da na shirya na gabatar, nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sira mu da alherinsa. Daga nan Télé Sahel, asuba ta gari, assalamu alaikum.